Wata baƙar guguwa mai gigitarwa ta halaka sama da mutum 20 a Amurka. Shugabannin ƙasashen Larabawa sun yi kira da a kawo ƙarshen abin da suka kira zub da jini a Gaza. Jamus ta nuna kaɗuwa kan sabbin hare-haren Isra'ila a zirin Gaza. Wato wata baƙar guguwa mai matuƙar gigitarwa ta halaka sama da mutum 20 a jihohin Missouri da kuma Kentucky na Amurka, a cewar hukumomin ƙasar. Gwamnan jihar Kentucky Andy Beshear ya wallafa a shafinsa na X cewa akalla mutane 14 ne suka mutu sakamakon guguwar da ta auku a daren Juma'a, sai kuma wasu bakwai a Missouri, a cewar jami'an yankin. Hotunan da aka ɗauka da kuma aka riƙa amfani da su a shafukan sada zumunta har ma da kafafen yada labaran yankin ta kyamara mai tashi sama sun nuna irin barnar da aka samu a garin London na Kentucky, inda gidaje suka rushe. Gwamnan ya kara da cewa sama da mutane 100,000 a jihar sun rasa wutar lantarki, kuma gundumomi biyar sun ayyana dokar ta ɓaci. Gabashin Kentucky, yankin da aka sani da haƙar ma'adinan kwal, dai guda ne daga cikin yankuna mafiya talauci a ƙasar Amurka. Mutane biyar sun mutu a babban birnin Missouri, St. Louis, sai kuma biyu a gundumar Scott, in ji wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar. Shugabannin ƙasashen Larabawa da suka gana yau Asabar a birnin Bagadaza na Iraki sun buƙaci ƙasashen duniya da su matsa ƙaimi wajen ganin an tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza. Kiran nasu na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a yankin na Falasɗinu. A cikin wata sanarwar bayan taro da suka fitar ta haɗin gwiwa, mambobin ƙungiyar ƙasashen Larabawan sun kuma yi kira da a samar da kuɗaɗe don tallafawa shirinsu na sake gina Gaza, bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sake nanata aniyar karɓe iko da zirin. Shugabannin ƙasashen Larabawan sun yi kira ga ƙasashen duniya da su matsa lamba don kawo ƙarshen zubar da jini da kuma tabbatar da cewa agajin jinƙai na gaggawa zai isa ko kuma zai iya shiga duk yankunan Gaza ba tare da cikas ba. Sun kuma ce baki ɗayansu sun yi watsi da duk wani shiri na raba Falasɗinawa da ƙasarsu ta gado. Jamus ta damu matuƙa game da halin da ake ciki a zirin Gaza, inda ta ce zafafa hare-haren da Isra'ila ke yi na iya jefa rayuwar mutanen da aka yi garkuwa da su cikin haɗari, ciki har da Jamusawa. Ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta bayyana hakan ne a ranar Asabar a cikin wata sanarwa, inda ta ƙara da cewa abin da ke faruwa a Gaza ba abu ne mai daɗi ba. Har ila yau sanarwar ta ce farmakin da sojoji ke kaiwa yana da haɗari saboda zai iya ƙara taɓarɓarewar yanayin jin ƙai ga al'ummar Gaza da ma kuma sauran waɗanda aka yi garkuwa da su. Rahotanni daga zirin Gaza dai sun nuna cewa aƙalla mutum 150 ne suka rasu cikin sa'o'i 24 kacal sakamakon hare-haren da sojojin Isra'ila suka kaddamar a zirin mai mutane a dankare. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya tattauna da wato ta wayar tarho da takwaransa na Amurka Marco Rubio, tare da bayyana masa sakamakon tattaunawar da Rasha ta yi da Ukraine a birnin Santambul na Turkiyya. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta fitar a yau Asabar ta ce tattaunawar ta kasance ne bisa jagorancin Amurka. An kuma rawaito cewa Marco Rubio ya yi maraba da labarin musayar fursunoni tsakanin Rasha da Ukraine da kuma yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma na wato gabatar da ra'ayoyinsu game da sharuɗan da ake buƙata domin tsagaita wuta. Sergei Lavrov na Rasha ya yaba da rawar da Amurka ta taka wajen gudanar da tattaunawar a birnin Santambul, ya kuma sake nanata cewa Moscow za ta ci gaba da aiki tare da Amurka akan wannan batun. Masu tattaunawa na Rasha da Ukraine dai sun haɗu a birnin Santambul na Turkiyya ne a ranar Juma'a, karo na farko cikin fiye da shekaru 3, domin tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin na Rasha da Ukraine.
Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya sanar cewa ƙasarsa ta gano wani sabon rumbun iskar gas a tekun Bahar Maliya wanda zai iya biyan buƙatun makamashi na gidaje fiye da shekaru 3 a ƙasar. Shugaba Erdogan ya sanar da wannan ne cikin wato ya sanar da wannan ci gaban da Turkiyya ta samu ne a yau Asabar, inda ya ƙara da cewa sabon rumbun zai ishi ƙasar ta yi amfani da makamashin na tsawon shekara 3 a jere. Erdogan ya kiyasta darajar rumbun da kusan dalar Amurka biliyan 30, kuma ya ce an fara aikin ne a ranar 27 ga watan Maris da jirgin Turkiyya na zamani mai suna Abdulhamid Han. Har a yanzu dai Turkiyya ta dogara ne sosai kan shigar da makamashi don biyan bukatunta na cikin gida, ko da yake Erdogan ya jaddada burin Ankara na dogaro da kai ta fuskar makamashi. Shugaban ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da aikin makamashi ba tare da tsayawa ko kuma sauraron masu suka ba har sai ta cimma burinta. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru Emmanuel Kunde ya rasu, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta sanar. Kunde ya rasu yana da shekaru 68, kuma ya ci bugun fenariti a wani wasa da ƙasarsa ta buga da Ingila a zagaye na takwas na gasar cin kofin duniya a shekarar 1990 a Italiya, kafin 'yan wasan na Indomitable Lions su sha kashi a lokacin da aka ƙara. Emmanuel Kunde ya kuma buga gasar cin kofin duniya a shekarar 1982 a lokacin da Kamaru ta fara halartar gasar. Mutuwar tasa dai babbar asara ce ga ƙwallon ƙafar Kamaru, in ji sanarwar da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta fitar. Shugaban hukumar Samuel Eto'o ya yaba wa marigayi Emmanuel Kundo, wanda ya bayyana a matsayin jajirtaccen ɗan wasa da ya kasance wa ƙungiyar tamkar katanga a yayin wasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai shirye.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da saduwa a cikin shirin na wannan lokaci. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin. Za mu duba matsalolin tsaro ne da ake samu a Najeriya, musamman hare-haren da suka ta'azzara a cikin kwanakin da suka gabata a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, musamman a jihar Borno. Wasu abubuwa ake ganin na ta'azzara waɗannan hare-hare da ake dangantawa da tsagerin mayaƙan Boko Haram masu ɗauke da makamai, ganin a baya za a iya cewa dakarun ƙasar sun samu nasarori da dama tare ma da cin ƙarfin ƙungiyar. Wasu matakai ya dace a ɗauka daga ɓangaren gwamnati da ma al'umma na gudumawar da ya dace kowane ɓangare na al'umma ya bayar domin samun nasarar magance wannan matsala ta tsaro a yankin arewacin Najeriya, musamman a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Kan haka muna tare da Abdullahi Tanko Yakasai, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban ƙasa a ɓangaren da suka shafi al'umma na yankin arewa maso yammaci. Muna kuma tare da Hajiya Hafsat Al'amin ta gidauniyar Al'amin kan zaman lafiya da ci gaba. Akwai Kwamarar Abdullahi Yalwa na kwalejin Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi, wanda masanin zamantakewa ne. Kana muna ci gaba da neman ɗaya daga cikin masana harkokin tsaro. Barin fara da kai Abdullahi Tanko Yakasai, ganin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan gwamnati da kuke taimakawa shugaban ƙasa. Wasu abubuwa ne a naku ganin ake gani sun ta'azzara wannan matsala a wannan lokaci? Baya a baya gwamnati ana gani ta samu galba, ana ganin abin da ya rage bai wuce kakkaɓewa na bai gamata a ce ya ɗauki wani tsawon lokaci ba, sai gashi yanzu fargaba a ɓangarori da dama na al'umma. Wasu abubuwa kuke ganin sun ta'azzara wannan?
Wato abin da yake faruwa shine, wato wannan yaƙi shi kan yaƙi na sunkuru, sai dai a yi ta ƙoƙari, a yi ta bakin ƙoƙari a Allah ya sa a kai ga cimma nasara. Wato ƙalubalen da muke fuskanta shine, wato wannan mutanen nan ta'addan nan sun fito da sabon salo. Akwai yanzu abin da suka yi, wannan ta'addanci da suka yi a arewa maso gabas, wato sun yi amfani da wato na'ura ce wacce take ta hange, ta surveillance. Ba sai da zan gaya maka ita da Hausa ba.
Wato ta kamar nazarin bincike kenan, mai bincike.
Me ake cewa drone da Hausa?
Wato jirgi mara matuki mai tattara bayanan sirri ko mai tattara wasu bayanai hakan nan.
Kwarai da gaske. To abin da suka yi amfani da shi kenan dan abin nan ya tayarwa da gwamnati hankali, saboda da a ce a ƙasa suka to, dole sojojinmu a shirye suke su ga yadda za su yi su yi attacking ɗinsu a sanda suka farga musu. To amma Allah cikin ikonsa suka yi amfani da wannan ilimi na zamani, abin kimiyya, suka yi attacking sojojinmu. Wannan abu ne wanda wato in ba Allah ya sa mu ma kanmu yanzu ƙoƙarin da gwamnati take shine, saboda shi kansa Chief of Defense Staff, wato Janar Musa, sun zauna sun tattauna. Na fito daga ofis kuma shugaban ƙasa ya zauna da gabaki ɗayan manyan jami'an tsaro tare da shi National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, duka don yadda za a yi a ga yadda za a shawo lamarin. Babban abin dai shine dole mu ma gwamnati ta tashi tsaye mu ga yadda za a kawo waɗannan na'urori da suke wato amfani da kimiyya wajen a gano inda waɗannan 'yan ta'adda suke. Wannan shine zai sa mu iya ƙoƙari mu ga yadda za mu daƙile su. Kuma sannan akwai ita ma gwamnati dole ta yi ƙoƙari ta kawo makamai wanda in duk inda aka ga wannan abin da zai iya na kimiyya da zai kawo hari, gwamnati za ta iya amfani da ita kuma nata wajen tarwatsa su. So haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi. Yaƙin sunkuru yana da wuyar sha'ani in ba wato ba irin yaƙi ba ne da kowa ya sani na gaba da gaba, abu ne da kuna zaune kawai sai dai ku ji an fargan muku. Amma suna iyaka bakin ƙoƙarin su, kuma muna gaya al'umma cewa tabbas gwamnati a tsaye take akan wannan damuwa ta al'umma na wannan rashin tsaro, kuma Allah yadda da ikon Allah da ƙoƙarin sojojinmu, in Allah yadda za a yi nasara.
Ganin cewa ka nunar da yadda aka gudanar da wannan taro tsakanin hukumomin tsaro, musamman ƙarƙashin jagorancin shi Janar Christopher Musa a matsayinsa na babban hafsa na dakarun Najeriya da ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, kana ganin zuwa yaushe ne mutanen Najeriya za su ga waɗansu sauye-sauye?
Amma ni dai na san Allah yadda gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, saboda idan mutane ba su manta ba yanayin da muka shiga a baya a da, kamar ma a ce ni gefen da nake kula da shi, na san mun samu nasarori da yawa ba kamar da ba, yadda ta'addancin
Arewa maso yammacin Najeriya kenan.
Arewa maso yammacin Najeriya, eh.
Wato jihohin Zamfara, Katsina, a Sokoto da Kebbi, Kano da Jigawa, Kaduna.
Har da Kaduna, saboda Kaga ai baka isa ba hanyar Kaduna, baka bisa ba hanyar Kaduna zuwa Abuja ba.
haka.
Kuma Allah yadda ina gaya maka hanyar nan ta samu lafiya, hankali ya kwanta ba kamar da ba. Sannan yadda ake da shiga a kwashe ɗalibai a makarantu, a je a kwashe mutane a cikin garuruwansu, wannan abun ya ragu sosai matuƙa, saboda su kansu security last week shi kansa ministan tsaro ya fito ya yi jawabi irin nasarorin da suke samu. So duk ƙoƙarin da ake yi ne in ta bullo ta nan, su kuma da yake Allah ya jarabce mu da wayannan masifafu sai ga sun bullo ta can. Amma gwamnati gaskiyar magana shine tana iyaka bakin ƙoƙarinta, kuma muna kira ga al'umma su yi taya gwamnati wajen magance wannan abu, da inda suka ga kowa ya zamanto yana taimaka yana buɗe idonsa, da inda aka ga alamun ta'addanci a sanarwa da hukuma. In Allah yadda muna yin haka, muna yin haka, ko shirin yin attack ɗin suke aka sanar, kaga wannan ai ya ba da wata faka da za a iya daƙile su. So muna kira ga al'umma da Allah da Annabi, duk inda aka ji labarin wani koyaya, saboda wannan abu harka ta tsaro ta shafi kowa, kuma kowa sai ya sa hannu an dafa yadda za a cimma wannan abu. So mutane kada su zauna kawai su tunanin sojojinmu ne kawai za su yi yaƙin nan, mu ma da bakinmu da idonunanmu da kunnuwanmu za mu taimaka wa gwamnati. Duk inda muka ji wani abu, duk inda muka gani ko muka ji an furta, mu sanar da gwamnati don a taimaka a daƙile wannan matsala.
To mun gode Abdullahi Tanko Yakasai, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban ƙasa game da abubuwan da suka shafi al'ummomi da ke kula da ɓangaren arewa maso yammacin Najeriya. Za mu sake dawowa. Hajiya Hafsat Al'amin ta gidauniyar Al'amin da ke kula da ci gaba da kuma zaman lafiya. Idan aka duba halin da ake ciki musamman a jihar Borno, za a iya cewa akwai lokacin da ake ganin kamar nasara ta zo. Wani abu ne ya janyo halin da aka koma a ciki? Wato ina tazara take, kamar wasu abubuwa ne dace da a ce an yi maiwa da wannan matsalar Najeriya ta iya ta shawo kanta?
Alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum. Ni na ji daɗin maganan abin nan mashawarta yanzu da suka yi faɗa, amma In ka duba shi jihar Borno, kamar yadda aka faɗa da, kamar ma kusan mun samu zaman lafiya. To a cikin lokacin da muka samu zaman lafiyan nan, ai abubuwa ɗin wai ba a ganin tarzoman ne dai hakan nan a zahiri, amma ai akwai abubuwa da yawa da yake faruwa a ƙasa. Kuma abun nan akwai koke da yawa, akwai ƙorafi da yawa, akwai kuma development da yawa har ya kai kafin ya kai ga zance kamar wata 6 kafin yanzu, inda aka fara sayar hare-hare akan sojojinmu da kuma abin nan sansanonin sojoji. Jama'a sun yi ƙorafi sosai, amma in an ce jama'a su je su yi magana ɗin, in mun tashi a matsayin na al'umma na farar hula na talaka ya ku bayi, ta ina ma za ka fara wannan magana, ina za ka kai ga wannan magana? Ga gwamnanmu yana tsaye yana ta ƙoƙari kusa, amma abin nan koken da gwamnanmu yake yi duniya duka taji, gwamnatin tarayya ma taji. Amma a matsayinki na gwamna abin da zai iya yi kenan. Su sojojin nan kuma muna abu development da yawa wayanda suke bin diddigin abubuwa, ana faɗa da yawa a kafafen labaru a kuma da kuma kafafen sada zumunta, za ka ga daidai abu da yawa. Amma shi right from da lokacin da muka samu zaman lafiyan nan, akwai matakan da ya kamata a ɗauka, akwai diddigin da ya kamata a bi, akwai mutanen da ya kamata a lokacin ai yaran nan an san inda suke, ina ne suke, ba duka cikin ƙasa Najeriya ba da kuma kila ɓangaren makwabtanmu gaba ɗaya, ai ba wanda ba a sani ba. Kuma a kamar yadda kuma aka sani a jihar Borno, ai da yawa sun zo sun miƙa makamansu sun zauna a cikin al'umma, kuma sun san inda 'yan uwan nasu suke. To wallahi akwai gwamnati tana ƙoƙarin ta quite okay, amma kuma akwai, ina ga akwai giɓoɓin da har yanzu ba su cika ba da aka samu wannan abin ya barke ya zo ga haka. Kamar yadda nake faɗa, lokacin da aka kai su Damboa aka kashe, ana ta kashe sojoji, da abin da ba daɗi, ba daɗin faɗa. Abin bakin ciki ne lokacin da ɗayan nan ɗin yake faruwa. Har ina cewa ni kan sojojin nan namu ba sa koyon darasi ne daga abin da yake faruwa da soja da makamai. Amma kuma al'umma, ai akwai al'umman da har yanzu suke zaune a cikin matsugunan, a cikin sama wayannan abin a hanyoyin dazunan nan da wayannan. Ta yaya ba za a haɗa kai da wayannan al'umma ba? To kuma kaga su wayannan al'umma, zaman ƙauye, zamantakewar ƙauye, in ba an kai ga su an ba su tabbacin abin da suka faɗan za a sauraro kuma za a yi aiki da shi ba, ta ina ma za su fara su kai? Dai abu dai ba abin da za a ce yanzu kam ya kai makura, illa iyaka a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwamnatin tarayya tana bakin karfinta, amma kuma abubuwan da yake faruwa akan sojojin namun nan abin bakin ciki ne kai, abin ma zan ce na to na kaito ne la na la haula wala quwata. To amma mu a zaman mu na farar hula yanzu wani irin ma gudunmawa ta ina ma za mu fara? An kira mu mu kai gudunmawa ta ina? Sojoji suna ta kansu. To lalle lalle gwamnati har yanzu ta dawo ƙasa a zauna da manya-manyan mutane, ba ma manyan ba ma fa, har yanzu talakan nan da kake gani ma wallahi yana da gudunmawan da zai iya bayarwa.
Shi ne kamar mutane a yankunan karkara da sauransu waɗanda suke lura da abubuwan da suke tafiya, mutanen da suke wucewa da zirga-zirga kenan ba?
Suna gani sosai, suna faɗa hanyar Mangunon nan lokacin gashi nan mota suna bi, talaka yawan muna ji muna gani suna zuwa suna dawowa. In sun dawo abin da suke yi za su ce yaran nan fa gashi na abaje.
To mun gode Hajiya Hafsat Al'amin. Yanzu muna tare da Kwamarar Abdullahi Yalwa. Kwamarar, wani abu ya dace a ce an samu tsakanin fararen hula da jami'an tsaro da a duk bayanan nan wanda ya kamata a ce an samu da ba a samu ba da ya kai wannan matsala, wato me ya kamata a ce yanzu an samu na iya yarda da juna da samun bayanan da ya kamata jami'an tsaro su samu?
To tunasarwa na farko da ya kamata mu yi shine mu tuna cewa abin da ya sa gwamnati ta zama gwamnati shine kare rayuka da dukiyan al'umma da suke karkashinta. A duk lokacin da aka samu gibi kan haka, to wannan in an ce gazawan gwamnati ne ba a yi kuskure ba, kuma duk mai yiwuwa dole ne ita gwamnati ta ɗauka ta yi domin a samu a daidaita al'amura. Baya yiwuwa a ce a zamanin da muke ciki 'yan ta'adda suna amfani da wato na'ura na zamani.
Sannan jami'an gwamnati waɗanda suke da albashi, suke da horo na musamman, suke da ƙwarewa, suke da gogewa, suke da haɗin kai da ƙasashen waje ma ba na cikin gida kawai ba, a ce suna nan suna amfani da abubuwa ko hanyoyi na gargajiya waɗanda a ce ana zuwa ana cin musu a maimakon a ce su suke farma wa'annan kamar yadda muka gani a baya. Abin kaico ne a ce ana amfani da abin da muka kira drone a wajen kai hari wa sojoji, kuma waɗannan waɗanda suke kai harin nan babu wani inda suka je suka samu wani horo na musamman. Kuma abin tambaya ma, a ina suka je suka siyo wannan na'ura? Saboda tabbacecce ba su suka kera shi ko suka sarrafa shi ba, kuma hukuma ba ta da wannan na'ura da dai gano wannan drone na nan, ko kuma ita ba ta yi amfani da drone ɗin ta kai musu hari ta tarwatsa su batun daga fari. A gaskiyar magana shine akwai neman, wato akwai bukatan a ƙara ƙaimi wajen ɗaukan ma'aikata da horas da su, kuma da amfani da na'urori na zamani kamar yadda ake yi wajen kawo hari, wato a yi amfani da shi. Kuma dole ne ya zamana kullum jami'an tsaro suna cikin shirin ko ta kwana, sanin cewa wato masu neman su kawo zagon ƙasa suna nan suna yin abin da za su yi. Kuma haɗin kai tsakaninmu da makwabta, musamman matsala da aka samu na tasgaro tsakaninmu da ƙasar Nijar, yana daga cikin abin da ya ƙara azzaba wannan abubuwa, sakamakon cewa iyakokinmu suna buɗe kuma mutanen nan suna samun wato shigowar makamai hannunsu cikin sauƙi ba tare da an yi kyakkyawan tsaro na wa'annan kan iyakoki ba, kuma suna iya shiga da fita domin su je su samu mafaka a wa'annan wurare. Don haka dole mu yi duk mai yiwuwa mu ƙara sabunta alaƙa ta yadda za mu samu mu ɗaure wannan iyakoki kamar yadda aka yi a baya, wanda haka ya yi tasiri wajen cin galaban wa'annan mutane. Har yanzu misali a jihar Borno akwai ƙananan hukumomi da duk nasarorin da ake faɗin nan ba su fa dawo hannun gwamnati kacokam kamar yadda saura suka dawo ba. Kuma gwamnan jihar Borno ya faɗa ya ƙara maimaitawa. Don haka gwamnatin tarayya ta haɗa kai da gwamnatin jiha sosai a kuma ga yadda za a shigar da waɗanda 'yan ƙasa ne, musamman mutane masu nagartaccen hali, domin akwai labarai da yake nuna cewa waɗanda ake aiki da su, irin waɗanda ake cewa Civilian JTF, su wa'annan 'yan ta'adda sun yi amfani da su wajen kai hari wa wa'annan hukumomi. To in haka ya tabbata, kaga akwai buƙatar ƙara tacewa da kuma sahihance irin waɗanda ake mu'amala da su, kar su zama ana kitso da kwarkwata ko ana rufe ɗaki da ɓarawo.
To mun gode, Comrade Abdullahi Yalwa, masanin zamantakewa. Muna tare da Nasiru Umar a kasa a tsare, wanda ya shugaban matasa na jam'iyyar APC a jihar Bauchi, kuma ya taɓa mai zama kamar